Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Murtala Faruku Sanyin na sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku yau Juma'a 15 ga watan Disamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanin labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana zaɓen shekara mai zuwa a matsayin yaƙin ceton rai na kasarsa, yayin da yaƙin neman zabensa ya karkata kan da'awar cewa ya inganta rayuwar Amurkawa. Kasar Japan na ƙara faɗaɗa ƙawancen tsaro da ƙasashe da dama na kudu maso gabashin Asiya gabanin taron koli na Japan da ƙungiyar ƙasashen yankin mai zuwa. Yayin da ake ci gaba da samun asarar rayukan fararen hula a Gaza, gwamnatin Biden ta Amurka na ƙara zage damtse wajen shawo kan Isra'ila ta rage ƙarfin ayyukan soja a yankin Falasɗinu.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa Bankin Duniya ya bai wa Najeriya shawarar ta ƙara farashin litan man fetur daga Naira 650 zuwa 750. To ko me masana tattalin arziki ke cewa?
Wannan ƙari akwai matsala gaskiya. Ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta ƙi karɓar wannan tayi na Bankin Duniya. In gwamnati ta ƙara wannan kuɗi zuwa naira 750, to gaskiya akwai matsala.
Za a ji cewa wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu a Nijar sun nemi ƙungiyar ECOWAS da ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba a ƙasar Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi.
Mu mu yau a maida muna dangantakan mu tsakanin Benin da Nijar da Najeriya da duka sauran ƙasashe wanda suke iyaka da Nijar, kamin ma a shiga wata yarjejeniya.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Manuniya da Isa Lawal Ikara ke gabatarwa, inda shirin na wannan makon waiwaye ne kan wasu daga cikin abubuwan da suka faru a wannan shekara ta 2023. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana zaɓen shekara mai zuwa a matsayin yaƙin ceton rai na ƙasarsa. Yakin neman zabensa ya karkata ne akan haka da kuma da'awar cewa ya inganta rayuwar Amurkawa ta hanyar matakansa kan tattalin arziki da damar zubar da ciki da kuma tunkarar barazana ga demokuraɗiyya. A cikin 'yan watannin baya-bayan nan ya zagaye ƙasar don tattauna dokokin da suka samar da ayyukan yi da inganta kokarinsa na kare 'yancin zubar da ciki da inganta tsaron mallakar bindiga da kuma yin magana game da aikinsa na kare tsarin mulki. Ya tunkari abin da aka kira batutuwan cikin gida a cikin tsari da ya bashi damar isar da saƙonni da dama a lokaci ɗaya, kamar ranar Litinin sa'ad da ya faɗa wa taron jama'a na farko a Philadelphia a wurin da aka wato dangane da wurin da aka soma shata kundin tsarin mulkin Amurka cewa ma'aikatan kashe gobara sun taɓa ceton gidansa daga ƙonewa. Daga fadarsa a White House, da alama Biden yana da kwarin gwiwa game da damarsa na kada abokin hamayyarsa, tsohon shugaban ƙasa Donald Trump. Ƙasar Japan na ƙara faɗaɗa ƙawancen tsaro da ƙasashe da dama na kudu maso gabashin Asiya gabanin taron koli na Japan da ƙungiyar ƙasashen yankin ta ASEAN mai zuwa, wanda manazarta ke ganin cewa taro ne da zai warware halayyar nuna ƙarfi da ƙasar China ke yi a yankin. An tsara ƙasar ta Japan ce za ta karɓi bakuncin taron na bikin cika shekaru 50 na ƙawancen ƙasashen Asiya da Japan a birnin Tokyo daga ranar Asabar zuwa Litinin. A ranar Laraba, Prime Minister Japan Fumio Kishida ya bayyana cewa Japan da ƙasashe 10 na ƙungiyar ASEAN na ƙoƙarin faɗaɗa alaƙa a daidai lokacin da tsarin zaman lafiya da bin doka da oda na ƙasa da ƙasa ke fuskantar babban ƙalubale. Kishida ya ce ƙalubalen da ake fuskanta a yankin Indo-Pacific sun hada da ƙoƙarin canza tsarin da ake a kai a gabashi da kudancin tekun China da ƙoƙarin da Koriya ta Arewa ke yi na ƙara ayyukan makaman nukiliya. Kishida ya kara da cewa ASEAN ita ce mabuɗin tabbatar da manufofin Japan na samar da 'yanci da walwala a yankin na Indo-Pacific. Ya kara da cewa wadatar tattalin arzikin ƙasashen 10 na ASEAN zai iya samuwa ne kawai idan aka kare zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. Shugaban 'yan sandan ƙasar Haiti yana ziyara a ƙasar Kenya daidai lokacin da hukumomin ƙasar ke shirin tura 'yan sanda zuwa yankin Caribbean da ke fama da rikicin 'yan daba.
Frantz Elbe na ziyarar kwanaki 3 ne domin tattaunawa kan harkokin tsaro tsakanin ƙasashen biyu, a cewar wata sanarwa da shugaban 'yan sandan Kenya ya fitar. Ziyarar Elbe na zuwa ne kwanaki bayan tawagar Kenya ta tashi zuwa Haiti domin tattaunawa da mahukuntan ƙasar. 'Yan sandan Kenya za su jagoranci wata rundunar ƙasa da ƙasa da ke goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa Haiti. To amma shirin tura sojojin ya haifar da cece kuce a yayin da take fuskantar matsalar doka a cikin gida.
To madalla, an jima kaɗan Murtala zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Bankin Duniya ya ce bai kamata Najeriya ta sayar da litan man fetur a farashin Naira 650 ba, duba da yadda musayar kuɗaɗen ƙasashen waje suke a yanzu. Don haka bankin ya ce Naira 750 ya kamata ta sayar da litan man fetur a ƙasar. Sai dai masana tattalin arziki a Najeriya sun ce wannan ƙarin akwai matsala. Bai kamata gwamnatin Najeriya ta amince da wannan shawara ba, saboda za ta shafi kowane fanni. Daga Abuja ga rahoton da wakiliyarmu Rukayya Basha ta aiko mana.
Bankin na zargin cewa har yanzu gwamnatin Najeriya na biyan kuɗin tallafin man fetur idan aka yi la'akari da yadda farashin yake a yanzu. Bankin na Duniya, ta bakin wakilinta da ke kula da fannin tattalin arziki a Najeriya, Alex Sienaert, ya ce kamata yi gwamnatin Najeriya ta sayar da litar man fetur akan farashi ₦750 saboda ya kasance matsaya ɗaya da yadda musayar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare yake a ƙasar. Alex Sienaert ya bayyana hakan ne a Abuja lokacin da yake gabatar da jawabin manufofin ƙasar ta farfadowa, sabuwar manufa da kuma sakamako. Mr. Sienaert ya kara da cewa idan muka kiyasta yadda farashin litar man fetur yake a yanzu da kuma yadda farashin canjin kuɗaɗen ƙetare suke, za ka ga cewa gwamnatin ƙasar na biyan kuɗin tallafin man fetur, domin Najeriya na amfani ne da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare wajen shigowa da man fetur ƙasar. Sai dai masana na ganin wannan shawara ta Bankin Duniya ka iya mayar da hannun agogo baya, duba da yadda rayuwa ke da matuƙar tsada yanzu a ƙasar. A cewar Aliyu Usman Jibo, masanin tattalin arziki kuma malami a makarantar koyar da malamai da ke jihar Jigawa.
Wannan ƙari akwai matsala gaskiya. Ita gwamnatin Najeriya ya kamata ta ƙi karɓar wannan tayi na Bankin Duniya. In gwamnati ta ƙara wannan kuɗi zuwa naira 750, to gaskiya akwai matsala. Mun san halin da 'yan Najeriya suke ciki, kuma duk duniya ta yarda 'yan Najeriya suna cikin halin kunci da kaka na kayi sakamakon ƙarin da aka yi a baya. Wannan ƙari in an sake yin shi zai ƙara kashe masana'antu. In an samu wannan ƙari zai taɓa kowa da kowa, domin ba wani kaya wanda ba a ɗaukarsa a matsar da shi daga wannan wajen zuwa wani wajen. Saboda haka kuɗin sufuri na kowane irin fanni na sufuri zai ƙaru. In ya ƙaru kuma, shi ma farashi na kaya, musamman kayan cimaka, shi ma zai ƙaru. Saboda haka gwamnatin Najeriya da ma ita kin duniya din ya kamata su yi duba na tsanaki, su duba halin da 'yan Najeriya yake ciki, su gane cewar yin wannan ƙarin zai jefa tattalin arzikin Najeriya ne cikin matsala.
Shin koyaya dillalan man fetur suka ji da wannan shawara ta a ƙara farashin litar man fetur zuwa 750 da Bankin Duniya ya bawa gwamnatin Najeriya? Bashir Salisu Tahir shine shugaban dillalan man fetur ta Ipman reshen arewa maso yammacin Najeriya.
Shi World Bank ba su za su yi determining din nawa za mu sai da mai ba. Saboda ba su san yanayi da muke ciki da wahala da ɗan Najeriya yake ciki ba. Kuma abin da ake faɗa, idan an yi da regulation, market force, ƙarfin kasuwa, shi zai determining inda za a sai da mai. To amma yanzu ma ƙasa yake yi, ya kamata ɗan Najeriya ya samu sauƙi, a ce man nan ma ya da 400, 500, tunda man nan ƙasa yake yi. To ya kuma za a zo a ƙara cewa a sai da mai 750? Kuma in haka ne ɗan Najeriya, so haka za a yi ta danna shi kenan, sai ya zo ya rasa yadda zai yi.
Yanzu dai hankulan 'yan ƙasar ya karkata ne ga gwamnatin tarayya, ko za ta yi amfani da wannan shawara ta Bankin Duniya ko kuma za ta yi la'akari ne da halin kunci da 'yan ƙasar suke ciki. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
Madalla, a gaida Rukayya Basha da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ga Murtala ya dawo da labaran duniya kashi na biyu.
Yayin da ake ci gaba da samun asarar rayukan fararen hula a Gaza da kuma matsin lambar ƙasa da ƙasa da na cikin gida a kan Amurka, gwamnatin Biden na ƙara zage damtse wajen shawo kan Isra'ila ta rage ayyukan soji a yankin Falasɗinu. Mai ba da shawara kan harkokin tsaro na fadar White House, Jake Sullivan, ya tattauna batun jiya Alhamis tare da Prime Minister Benjamin Netanyahu da membobin majalisar ministocinsa na yaƙi a Isra'ila. Taron shine na baya-bayan nan a cikin jerin alkawuran da aka yi a kwanan nan da nufin tursasawa Isra'ila ta sauya daga kai munanan hare-hare na bai ɗaya zuwa na auna ayyanannun wurare tare da amfani da bayanan sirri. Sabanin hare-hare akan mai wato sabanin hare-haren kan mai uwa da wabi, a cewar wani babban jami'in gwamnati a yayin da yake zantawa da manema labarai a yammacin jiya Alhamis. Jami'in, wanda ya yi magana bisa sharaɗin sa kai sunansa kamar yadda aka al'adanta, ya musanta rahotannin kafafen yada labarai na cewa Amurka ta shata jadawalin 'yan makonni ko ƙarshen shekara ga Isra'ila ta kammala yaƙin da take yi. Ya ce majalisar zartarwar Isra'ila ce ta yi wa Amurka bayani kan wani wa'adi da za a iya ɗauka. A wani labarin kuma, babban hafsan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya shaidawa mai ba da shawara kan harkokin tsaro na fadar White House Jake Sullivan da ya ziyarci ƙasar a jiya Alhamis cewa za a ɗauki wasu watanni kafin sojojin Isra'ila su fatattaki mayaƙan Hamas a zirin Gaza. Gallant ya ce Hamas ta shafe fiye da shekaru 10 tana shirya kayan aikin ta a ƙarƙashin ƙasa da kuma a doron ƙasa a can Gaza. Kuma domin rusa ƙungiyar ta tsatsauran ra'ayin Islama akwai buƙatar lokaci mai tsawo, kuma zai ɗauki watanni da yawa. Ba a sami wani sharhi na Amurka a nan take akan tattaunawar Sullivan da Gallant ba. Yayin da yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza ke cikin wata na uku, ofishin Gallant ya ce jami'an biyu sun kuma tattauna batun mayar da 'yan Isra'ila gidajensu da ke kan iyaka da Lebanon zuwa arewacin ƙasar.
A gaida Murtala Faruku Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙasar Nijar ne suka shigo Najeriya da ƙoƙon barasu ga Majalisar Dokokin Ƙasashen Yammacin Afirka, inda suka nemi ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar domin akwai abin dubawa a halin da al'umma suka shiga. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta halarci taron manema labaran da ƙungiyoyin suka kira a Abuja, ga rahoton da ta aiko mana.
Shugabannin ƙungiyar Masaf ta ƙasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin Barista Rilwan Abdulrahman su ne suka yi tattaki zuwa birnin tarayya Abuja, inda suka gana da 'yan majalisar ƙasashen yammacin Afirka domin ganin an ɗage takunkumi da aka ƙaƙabawa ƙasar, wanda ya biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar watanni 5 da suka wuce. Barista Rilwan Abdulrahman ne ya karanta jawabin bayan taron.
Mu mu yau a maida muna dangantakan mu tsakanin Benin da Nijar da Najeriya da duka sauran ƙasashe wanda suke iyaka da Nijar. Kamin ma a shiga wata rijejeniya. Shine hwata na farko, recommendation wanda muka yi. A buɗe iyaka kamin a fara rijejeniya. Na biyu, muka ce a maida wuta kamin a ce duka rijejeniya za a shiga. An taɓa rijejeniya cikin duhu kamar cinikin kura. Sannan na uku, sun dahe kuɗin Nijar yau da abun ka baka ɗauka. Shi ne ake ce ma gel des avoirs, da kuɗin Nijar da 'yan Nijar yau da kuɗin ka banki in ka je baka iya ɗauka yadda kake so.
Na tambaye ɗaya cikin 'ya'yan ƙungiyar, Lawali Tsalha, ko yana ganin barazanar da ƙasar Nijar ta yi cewa za ta fita daga ECOWAS zai wani tasiri, ga bayanin da ya yi.
Manufan da aka kafa sai da yawo ECOWAS ba manufa ba ne na a yaudari al'umman ƙasashen Afirka ko ce ƙasashen sai da yawo. Kungiya ce mai tsari muhimmi na taimaka ma talakawan da suke cikin ƙasashen ECOWAS. Amma tahiya na tahiya, tahiya na tahiya, sai ya zamanto shugabannin ƙungiya sun ɗauki wata huska sun baiwa ƙungiya don saboda biyan manufarsu, ko in mu ce don biya ma wasu ƙasashe buƙata da suke goya musu baya. Saboda haka nan hita daga cikin ECOWAS bai zama muhimmi ba kaman a ce shugabannin ECOWAS su san ciwon kasashensu, su san ciwon talakawansu, su yi aiki ma ECOWAS yanda aka azo ta tun da farin. Shi ne babban maganar da ya kamata a yi. Hita daga cikin ECOWAS wani abu ne daban, ana iya a hita, ana iya a tsaya, amma babban abun da ya kamata su shugabannin ECOWAS su sani, sun juya mata huska, ba huskar da aka azata bacci yanzu ake taya bisanta.
Amma Farfesa Abdul Fattah Musa Na ƙungiyar ECOWAS ya ce kwamitin na shirin zuwa ya gana da shugabannin Nijar.
Inda muna magana yanzu gaba sun samu contact da su suna yi don shi muna jira ne lokacin da za su ba kwamite mu su je wurin nan ba su sun je. Mu muna jiran CNSP ne su ba mu lokacin da suna so wannan kwamite su zo wurin. Tukuna sakaran ga ya kare ba sun je wurin na su gani su.
Abin jira a gani shine ko waɗannan kiraye-kiraye za su yi wani tasiri kafin kwamitin ya shiga tsakanin ƙungiyar ECOWAS da shugabannin ƙasar Nijar. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, gaida Madina Dauda, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Mai sauraro, waiwayen shirin Manuniya na wannan mako fa ya tattaro tagagin tuturniyar zaɓen wannan shekara ne da ya tada guguwa.
Maganin wannan inconclusive shine dama doka ce, dole a cire wannan sashe na doka.
Idan ya kasance ya bayyana karara akwai matsala a zaɓe, to kotu sai da aka yi da wannan ta yanke hukunci. Amma wannan ba zai yiwu ba.
Duk da dai an samu cikas, amma hukumar zaɓe ta ceci demokradiyya a Najeriya, ta ceci zaman lafiya a Adamawa.
Peter Obi da ni muka ci wannan zaɓen in dai za a yi gaskiya a Najeriya.
Shi Ahmed Bola Tinubu shi ne wanda yake da hakkin gaya duniya abin da zai yi wurin ɗaukar abokan aiki, ministoci da sauransu.
Yan Najeriya ya kamata su fahimta cewa duk wani shugaba wanda yake rura wutan bambance-bambance baya kaunan wannan kasan.
Hakanan ma dai a cikin wannan shekara ne aka taka takun tattake guri akan kama karagar majalisar ƙasa, musamman ma dai ta dattawa.
Magana an zaɓi wani, an naɗa wani, an naɗa wani kafin ma a rantsar da majalisar, muna ganin ya saba a ƙa'idojin demokradiyya da za mu lamunta.
A baka san abin da ya faru lokacin Tambuwal ba, duk akan idan waɗannan mutanen aka yi.
Yau in 'yan majalisa suka bijire, ba su saba ma tsarin mulkin ƙasa ba.
Kada su yadda ko a tilasta su ko a san wata hanya da za a yi a ce sai shugabannin da shi shugaba Tinubu yake so su ne za su zama shugaba.
Cacar bakin cikukuyar cunar cire tallafin mai a Najeriya ma ta sa 'yan ƙasa da dama kokawa.
A wannan cire farashin tallafin mai da shi shugaba Bola Tinubu ya yi, mun gano alamun cewa ya shigo da kafar hagu kuma ya fara saka da mugun zare.
Cire man tallafin man nan zai sa waɗannan nau'i daban-daban da ake maganar mutane miliyan 133 suke wannan cikin wannan talauci na nau'i daban-daban, to zai sake karuwa.
Za ka je Nijar ka sayi mai a gidan mai 550 ko 600 a lita, amma na bumburutu ya fi wannan na gidan man arha saboda na bumburutu daga Najeriya ake kawo shi.
Waɗannan faso mun taɓa muka tattatso cikin tarin muryan da za ku za cikin wannan shirin waiwaye na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da duk safiyar Juma'a yake zuwa. Shiri na 148 cikin shirye manuniya, amma fa na biyu a cikin jerin waiwayen da muke duba abubuwan da suka faru don mu yi tilawa. Tilawar kuma ita ta kai manuniyar wannan makon duba zaɓen shekarar nan ta 2023 da aka ce yana cike da damban dambarwa.
To, ina ganin maganin wannan inconclusive shine dama doka ce da ko da an yi fasa akwati ko an yi overvoting, duk wanda ya rinjaye ko da ƙuri'a ɗaya ne shi ake sanarwa. Wannan dokar ta ce a akwai wasu ka'idoji, so ni ina ganin bai yiwa zuwa gaba dole a cire wannan sashi na doka.
Duk da dai an samu cikas, an samu fitina, amma hukumar zaɓe ta ceci demokradiyya a Najeriya, ta ceci zaman lafiya a Adamawa. Saboda da an bar halayyan kwamishinan INEC na Adamawa, da sun sa Adamawa a wuta. Kusan duk ɗan Adamawa ya kamata a baiwa mutanen INEC haƙuri. Wannan rashin fahimta ne da rashin sani akan cewa Hudu ne ya haifar da wannan abun, kuma mutanen Najeriya su kama shi, shine mai hakkin wannan abun da ya faru.
Mun ce ba a mana adalci a wannan zaɓen da ya gabata ba. Abinda doka ya ba mu dama mu shigar da kara, mun shigar da kara, muna nan kuma muna jira A dawo mutan Najeriya da haƙƙinsu. Na ɗaya muka zo jihar da wanda suka ba yanzu Alhaji Tinubu ya shekara 8 yana gwamna, mu muka ci wannan jihar. Birnin tarayya ba su ci kashi 25 a birnin tarayya ba, wanda an saba wa constitution ɗin Najeriya. Saboda haka mun ce wannan shugabancin na da rauni. Ina nan kuma bakin abin da na faɗa, Peter Obi da ni muka ci wannan zaɓen. In dai za a yi gaskiya a Najeriya, in Allah ya so ya yarda za mu shugabancin Najeriya kuma za mu gyara Najeriya.
Wato sai an yi ƙoƙari a cikin dokar zaɓen a yi ƙoƙari a sa hakan, amma abu ne zai yi kamar da wuya. A cikin wannan sabon dokar zaɓe ta fada cewa idan ya kasance ya bayyana ƙarara daga takarda akwai matsala a zaɓe, to a buƙata a kira shaidu, kotu sai da aka yi da wannan ta yanke hukunci. Amma wannan ba zai yiwu ba saboda dokar zaɓe ita zaɓe take ta'ammali shi, shaida kuma akwai doka daban, Evidence Act. So a tabbatar maka je kotu, kotu ba ta yarda da wannan ba.
Game da zaɓen shugabannin majalisun ƙasa kuwa, wasu masu yunkurin ɗauki ɗora ne suka gabza karo da shan ruwan adawa.
Wannan mataki da gwamnatin Tinubu ta ɗauka na cewa ita za ta ƙaƙaba ma 'yan majalisa shugabanninsu ba daidai ba ne. Na ɗaya dai, majalisa tana da 'yancin kanta, an nisanta ta da ɓangaren zantarwa. Na biyu kuma, wakilanmu ne, mu muka zaɓe su, kuma daga lokacin da muka zaɓe su muka turo su Abuja, da 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai, amana muka ba su. Kada su yarda ko a tilasta su ko a san wata hanya da za a yi a ce sai shugabannin da shi shugaba Tinubu yake so su ne za su zama shugaba.
Kin san dai kusan kashi 75 na 'yan majalisar dattawa ba za su dawo ba. Kuma da yake akwai 'yan jam'iyyu daban-daban, in aka haɗa su 'yan jam'iyyun nan sun mafi jam'iyyar gwamnatin yawa. Saboda haka in aka yi wasa, abin da ya faru a ta takwas zai sake faruwa, don in suka yi tutsu ba abin da jam'iyyar gwamnati za ta iya yi.
Kawai ranar zaɓen shugabannin majalisa za a shiga zaurorin nan, za a je a yi zaɓe, a zaɓi wanda ake so. A baka san abin da ya faru lokacin Tambuwal ba, baka san an naɗa Ete Patricia Ete Bila da PDP sun naɗa ta, duk da ita ba suna suka sa ba, wata 3 bata miƙe ba. Baka san sanar president da yawa da ɓangaren zartarwa suka naɗa majalisa bata yadda ba. Duk akan idan waɗannan mutanen aka yi.
Wato tsarin tafiyar da shugabancin majalisu ya sha bamban ba kamar yadda yake a majalisar zartarwa ba. Shi a majalisar dokoki ana ƙyale su ne su zaɓi wanda suke so a cikin kansu su ya su ya su. Ba a yi maganin bambancin jam'iyya siyasa ba ko wani abu. So saboda haka yau in 'yan majalisa suka bijire suka ce ba su yi ba, su saba ma tsarin mulkin ƙasa ba, ba su saba ma tsarin mulkin jam'iyya ba.
Amma wannan zaɓen ya nuna makan cewa wannan majalisa da yardar Allah ba za ta zama yar an shata ba. A kin ga yadda aka fafata tsakanin Sha Fabio da Abdulaziz, mutane 17 ne.
Su kuwa wasu 'yan Najeriya, kalaman kame hannun gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu akan tallafin taimakawa 'yan Najeriya game da kuɗin mai ne yasa suka jingina wa gwamnatin gazawa.
GMD na NNPC ya mun gurfanar da shi a nan. Ce mana yi man fetur ɗin da Najeriya take ɗora mu wannan tallafin tana shigo da shi daga nan har Sudan ake kaiwa. Ki tsallaka Nijar, za ka je Nijar ka sayi mai a gidan mai naira 550 ko 600 a lita, amma na bumburutu ya fi wannan na gidan man arha saboda na bumburutu daga Najeriya ake kawo shi. To da haka ai ba mu ne muke cin gajiyar tallafi da ake ba, kawai 'yan kasuwa ne suke cin gajiyarsa.
Abin da ya kamata gwamnati ta yi maimakon a cire tallafin mai, farko shine ya kamata a tantance yawan litan man da ake sha a kowace rana, saboda ƙarin da ake akan yawan litan da ake sha shi yasa gwamnati take ganin abin yayi mata yawa. Ko da dai gwamnati tana da hujjanta, to amma hakikatan aka duba za a ga al'umma za su shiga cikin wani hali na wahala.
Ɗan Najeriya a wannan cire farashin tallafin mai da shi shugaba Bola Tinubu ya yi a tashin farko, mun gano alamun cewa ya shigo da kafar hagu kuma ya fara saka da mugun zare, ganin cewa tamun salon mulkin sama za a samu matsala, kuma gashi nan tun yanzu an fara samun matsala.
Jim kaɗan bayan kama aikin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne kuma wasu 'yan ƙasar suka fara gaya mata yadda ya kamata a yi kaukawa.
Yara wanda da suka tafi track na wata 8, yaran mu suna zama a gida na ASUU ɗin nan, ba ma so a sake yi shi. Sannan mutanen da za a ba su mukami, a tabbatar mutanen na an tantance su, ba wai wani ne wanda kawai in ya zo ya sha shayi Abuja, mutanen ƙauyen suna nan, ministry din yana nan, kuma ba gaskiya a ciki.
Gwamnati mu za mu sa ido mu ga cewa abubuwan da muka yi na alkawari ba mu kauce ba. Shi Ahmed Bola Tinubu Shi ne wanda yake da hakkin gaya duniya abin da zai yi wurin ɗaukar abokan aiki, ministoci da sauransu.
Bana an gama zabubuka lafiya, amma da sauran kura baya. Koke-koke da suka bi bayan zaɓe sun dada raba kaunan mutane. Yan Najeriya ya kamata su fahimta cewa duk wani shugaba wanda yake rura wutan bambance-bambance baya kaunan wannan kasan.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya waiwayawa kenan a cikin shirin Manuniya na wannan mako. Sai dai kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe madafin iko cewa kwanakin da aka keɓe musu ne fa suke ci gaba da karewa. Domin kuwa daga Juma'a na ma saura kwanaki 1260 ne dindin su yi sallamar sakin kujerun da da su ne suke ta faman fantamawa. Kuma a madadin dukkanin abokan aikin da kan taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya zo muku duk makon duniya, musamman dai abokan aiki irin su Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyi daga kowace kusurwa. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya an gabatar da shirin duk makon duniya ne ke cewa sai kuma mako idan Allah ya sake sada mu a cikin waiwaye a wannan shiri na Manuniya.
A gaida na Ikara, yanzu kuma sai nasihar Juma'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Muhammad Duguri, wakilin malaman Bauchi kuma shugaban majalisar malamai ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Dangane da abin da ya shafi a ce addini wanda Allah ya aiko manzo musamman da shi kuma da littafi, cewa shi yana raba kai ko kuma yana kawo rashin fahimta tsakanin zamantakewar al'umma, to sai dai in ba addinin ba ne. Amma addini na gaskiya wadda Allah ne ya aiko a yi shi, to karantarwarsa shine haɗin kan al'umma, karantarwarsa shine tausayin al'umma, al'umma su zamo sun fahimci juna, da wanda yake addini guda tare da wannan addinin, musamman namu na musulunci, da ma wanda bai fahimci musuluncin ba kuma ko da yana wani addini ne. To musulunci, in muka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi zamantakewa a garin Madina da mutane daban-daban. Daga cikin su akwai Yahudawa, sannan kuma akwai mushrikan Larabawa waɗanda suke ba su musulunta ba, baya ga munafukai da kuma al'ummar musulmi din. To saboda haka addini yana karantar da mutane ne har in ba a fahimce ka ba a zo a fahimce ka. Amma in ka ga ana amfani da addini wajen kawo hatsaniya da kuma rashin haɗin kan al'umma, to an kaucewa karantarwa addini din. Wasu bisa jahilci ne suke amfani da wannan dama su raba kan al'umma, wasu kuma su ake amfani da su, ma'ana a yi abin da ake ce masa divide and rule, sai a kawo muku matsala ba kusan daga ina matsala nan ta taso ba, domin in aka bar ku akan karantarwar addinin ku a dunkule, to wasu ba haka suke so ba. Hanya mafi sauƙi da za su mulke ku sai su raba kanku. Sannan kuma duk waɗannan abubuwan fakar mu mance, jahilci shine ummul khaba'isin su. Idan muka koma ga doron karantarwar littafin Allah da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba za mu yi kabilanci ba. In ana tashin hankali ko faɗa, addinin ma da kake yi ba za ka samu damar ka zauna ka yi shi ba. Mutane su daina amfani da addini amma manufarsu ba addini ba. Wani zai zo ya muku roman baka ta hanyar siyasa, misali musulmi ne yana tare da ku, ko kuma shi kirista ne yana tare da ku, alhali bai taimaki ɗan uwansa ma na gidansa ba, musulmin ko kirista din. Yana samun wannan buƙata da yake nema a gurin ku, to baka ƙara ganin sa kuma sai in shekarar zaɓe ta kewayo. Muna fatan Allah ka zaunar da mu lafiya.
Madalla, da fatan an amfana, yanzu kuma sai labarai amma a taƙaice.
To a taƙaice, shugaba Joe Biden ya bayyana zaɓen shekara mai zuwa a matsayin yaƙin ceton rai ga kasarsa, wato yaƙin neman sa ya karkata ne akan haka, da kuma da'awar cewa ya inganta rayuwar Amurkawa ta hanyar matakansa na tattalin arziki da damar zubar da ciki da kuma barazana ga demokuraɗiyya. Kasar Japan na ƙara faɗaɗa ƙawancen tsaro da ƙasashe da dama na kudu maso gabashin Asiya gabanin taron koli na Japan da ƙungiyar ƙasashen yankin ta ASEAN mai zuwa, wanda manazarta ke ganin cewa taro ne da zai warware halayyar nuna ƙarfi da ƙasar China ke yi a yankin. An tsara ƙasar ta Japan ce za ta karɓi bakoncin taron na bikin cika shekaru 50 na ƙawancen ƙasashen Asiya da Japan a birnin Tokyo daga ranar Asabar zuwa Litinin. Shugaban 'yan sandan ƙasar Haiti yana ziyara a ƙasar Kenya a daidai lokacin da hukumomin ƙasar ke shirin tura 'yan sanda zuwa yankin Caribbean da ke fama da rikicin 'yan daba. Frantz Elbé na ziyarar ta kwanaki 3 ne domin tattaunawa kan harkokin tsaro tsakanin ƙasashen biyu, a cewar wata sanarwa da shugaban 'yan sandan Kenya ya fitar. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da samun, wato yayin da ake ci gaba da samun asarar rayukan fararen hula a Gaza da kuma matsin lambar ƙasa da ƙasa da na cikin gida kan Amurka.
Gwamnatin Biden na ƙara zage damtse wajen shawo kan Isra'ila ta rage ayyukan soji a yankin Falasɗinu. A wani labarin kuma, babban hafsan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya shaidawa mai ba da shawara kan harkokin tsaro na fadar White House Jake Sullivan da ya ziyarci ƙasar a jiya Alhamis cewa za a ɗauki wasu watanni kafin sojojin Isra'ila su fatattaki mayaƙan Hamas a zirin Gaza.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji mu da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Murtala Faruku Sanyin da ya taya ni gabatarwa, sai kuma Dadi Balawe da ya daidaita mana sauti kuma ya ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Kevin, ni Muhammad Hafiz Baballe da ke muku sallama daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.